Ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla nuna ido ya.
Wannan shirin da kuke kallo, cibiyar haɗa magunguna ta Alhikima Medicine Center su ne suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirye-shirye.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce da ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Subhanallah, yanzu Minal, waye zai gaskata mafarki? Bacin kin san shiriri ta tafi yawa a cikinsa.
Nasir, nawa mafarkin ba shiririta ba ne, gaskiya ne, kuma ya kamata kai ma ka yarda da abin da nake faɗi.
Yanzu kina so ki nuna min cewa na haƙura da soyayyarki? Shin kin goge ni a ranki kenan?
Zuciyar masoya.
Gaskiya Nasir, babu kowa a cikin zuciyata face bugun zuciyata, kuma shine bugun numfashina. Ba na tunanin zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara.
Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi. So kike ki zubar mana da mutunci?
Zuciya.
Kada ki manta, ke na zaunar da ke na tambaye ki wannan yaro kina son sa, kika ce kina son sa, kuma yanzu za ki dawo daga baya ki zo ki ce mana wai ba kiya son sa. Wallahi ba zai yiwu ba. Amarya, yanzu kuna da masaniyar wannan abin yana faruwa, amma kuka ƙi ku faɗa mu, kuka ja bakin ku kuka shiru.
Wallahi Alhaji, ba mu san abin nata zai kai ga haka ba. Ni ma ban san komai ba. Sai daga baya mahaifiyarta take sanar da ni abin da yake faruwa. Ka yi haƙuri.
To, shi yaron da take so a yanzu a ina yake, kuma menene sunansa?
Wai a mafarki suka haɗu.
A mafarki? Ban gane mafarki ba.
Ah, to.
Ina so a daɗa wayar min da kai.
Alhaji, ga ta zaune, a wai a mafarki suka haɗu da shi ko?
Gaskiya Sadiq ya samu taɓin hankali. Ina gani aljanu sun shafe shi.
Ni kaina na rasa abin da yake min daɗi. Ji nake kamar mafarkin da ke yi, ma zan farka.
To ai abin ne ya fi kama da mafarki. Ke ni ko a mafarki ma ban taɓa ganin irin wannan ba. Abu kamar tatsuniya.
To amma fa ni wani abu yana min yawo a cikin ƙwaƙwalwata.
Kamar me fa?
Ya ce mafarki yake yi da ita. To amma a zahiri idan ya saiti da ita yana jin zuciyarsa tana bugawa. Kuma tabbas zoben da yake hannu ba asalin nasa ba ne.
To ai wannan shine yake tabbatar da cewa wallahi aljanu sun shafe shi.
Allah Saratu.
Allah ina gaya miki gaskiya. Kuma idan baki ɗauki mataki da gaggawa ba, nan gaba sai sun zautar da shi.
Amarya. Anya amarya, yarinyar nan bata samu taɓin hankali ba?
Wallahi Alhaji, ni kaina na kasa gane al'amarin.
Minal. Wai duk abin da aka faɗa min gaskiya ne?
Ai gaskiya ne.
Da gaske ne kuma a mafarkin kuka haɗu da shi?
Eh.
Tashi ku shiga ciki. Amarya.
Na'am.
Akwai matsala fa. Dole sai mun tashi tsaye.
Ni ma na fahimci haka. Akwai matsala.
Amarya, kin san abin da ya ɗaure min kai? Wai shin da gaske ne a tarihi tun daga farko har zuwa yanzu ana haɗuwa da mutum a mafarki kamar yadda take bayyana mana kuma ta nuna gaskiyar al'amari?
To Alhaji, ai mu ya kamata a yi wannan tambayar domin mu gata a cikin gidanmu muna ganin ta. Mu jama'a za su tambaya yanzu ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla fi sha'atin.
Amma gaskiya lamarin nan akwai rikitarwa. Anya ko Minal bata samu taɓin hankali ba?
A da ina fargabar rabuwa da ita ne, amma kuma a yanzu na shiga tashin hankali saboda abin da yake shirin faruwa da ita.
Kawai ka goge ta daga cikin ranka, ga mata nan waɗanda suka fita.
Zainab kenan, na fahimci lallai baki san menene so ba.
Shi fa so ba kamar riga ko wando yake ba da za ka sa ko ka cire lokacin da ka ga dama. Dan Minal ta ce ba ta sona, hakan ba zai sa na ce ni yanzu ba na son ta ba. Sai dai kawai na haƙura da ita, amma na san lallai.
Dan Allah ya kai ƙoƙari ka manta da ita. Kada fa ka manta, tun farko ita ce tana son ka. Daga baya kai ma kuma ka zo ka kamu da santa. Don haka tun da yanzu ta ce ba ta son ka, kai ma daga baya za ka daina santa.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara suna.
Alhikima sun zama raba gardama.
Alhikima Medicine.
Domin laluri mu taho al'umma.
Alhikima Medicine.
In har ka zo cibiyar to an gama.
Alhikima Medicine.
Faɗi damuwar ka magani si maka. Lafiya uwar jiki es Fulani na biya.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma iko na taimakawa al'ummar da suke fama da jinya ko lalura. Al'ummar duniya baki ɗaya, ni ne naku Abdullahi Alhikima, wanda na yi fice a ɓangaren taimakawa al'umma da magani akan cuta ko kuma lalura. Wanda maganinmu magunguna ne wanda muka sarrafa su da ilimi na zamani da kuma ilimi na itatutuwan gargajiya da kuma ilimi na addinin Musulunci. Muna mai gode wa Allah, muna aikinmu ne ba cuta ba cutarwa, cikin tsafta da kuma inganci da kuma aiki da ilimi da kuma hankali. Alhikima cibiya ce wacce a kullum ƙoƙarinta ta sarrafa wa al'umma itace na gargajiya ya zama magani wanda bai da cutarwa a lafiyar ɗan adam. Da wannan muke gabatar muku da maganinmu na ciwon hanta, wanda yake aiki a ciwon hanta da ciwon koda da ciwon zuciya da ɓangaren hawan jini da kuma ɓangaren diabetes, wato ciwon suga. Wannan magani ne wanda muka sarrafa sa wanda zai yaƙi cututtukan da suke damun al'umma. Mun sarrafa sa da ilimi na addini da kuma ilimi na zamani da kuma yadda ake sarrafa maganin gargajiya a zamanance ba tare da ya cutar da mutum ba. Yana aiki a ɓangaren ciwon hanta, ciwon koda, ciwon suga, ciwon zuciya da kuma sauran matsalolin da suka addabi al'umma. Wannan cibiya ta Alhikima ta haɗa wannan magani ne domin ba da gudunmawa ga wanda suke fama da wannan cututtuka kuma suke fama da rashin kuɗi na iya siyan magani. Sai muka sarrafa sa domin taimakawa al'umma cikin sauƙi da rangwame. Da magungunan Alhikima ba a yawo da su a mota ko kuma a biro. Ana samun mu ne ta lambobin wayanmu da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke a nan tarayyar Najeriya, musamman Maiduguri birnin Shehu, muna nan a Gomari Airport kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Halo a jihar Yobe muna da ofis a cikin garin Guru kan hanyar Macina. Muna da ofis a Adamawa Yola garin Fulani a nan Jambutu Bypass daidai masallacin Juma'a na Murtala Nyako. Halo muna da ofis a cikin garin Bauchi a Fadamar Mata. Muna da ofis a cikin garin Katsina a sabon titin Kwaɗo. Muna da ofis a cikin garin Sokoto a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Haka zalika cikin garin Kaduna da kuma Zaria. Alhikima tana aiki ne da zamani da kuma ilimi. Muna ba da magungunan da suka shafi matsalar aljanu. Ina mutanen da suke fama da matsalar aljanu ko matsalar sai ko matsalar maita ko kuma matsalar kambun baka. Za mu baka magani wanda ya dace da karantarwa addinin Islama, babu shirka, babu duba, ba tsafi, ba yaudara, ba karya. Za mu baka magani ne ka gwada ka ba da shaida akan aikinsa insha Allah rabbi. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, wanda ciwon sanyi ya hana musu haihuwa, ko ɓangaren istimna'i wato wasa daga baya hana mutum haihuwa, ko ɓangaren sihiri ya hana ma haihuwa, ko ɓangaren iska ya hana ma haihuwa. Za ka iya sami na a ofis ɗina da nake aiki dindindin jihar Kano, ko inda wakilai na suke a wannan garuruwa da na faɗa ma, domin faɗan matsalarka kuma mu baka magani. Muna ba da magunguna ne kai tsaye ba tare da wani nuku-nuku ba, kuma za mu baka dama idan ka yi amfani da maganinmu ka zo ka gaya mana aikin da maganin ya maka. Haka zalika al'ummar jamhuriyar Nijar, muna da ofis a cikin birnin Yamai, muna da ofis a birnin Maradi, muna da ofis a birnin Tawale na birnin Adar. A wannan garuruwa muna da ofisoshi inda muke ba da gudunmuwa akan cututtukan da suke damun al'umma. Amma kar ku karɓi magani a hannun ɗan talla da sunan Alhikima, a gunmu kaɗai ake samun magungunanmu ta kuma hanyoyin lambar wayarmu. Haka muna da YouTube channel mai suna Alhikima TV.
Kuna iya bibiyar mu a wannan channel ɗin domin ganin ayyukanmu da kuma tsare-tsarenmu na Alhikima da ma abubuwan da za su nishaɗantar da ku kuma su ilmantar da ku. Ni
Ko fita ta numfashi.
San wannan ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa lamunta da banzan wannan shirman ba. Ai idan ma mutane suka fahimci abin da ke faruwa da kai, tuna ka za a dinga yi da baki.
Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi. So kike ki zubar mana da mutunci? Kada ki manta ke na zaunar da ke na tambaye ki wannan yaro kina son sa, kika ce kina son sa, kuma yanzu za ki dawo daga baya ki zo ki ce mana wai ba kya son sa.
Sadiq, idan kana so ka samu albarkata ko ka ga farin ciki na, to ka goge wannan banzan zaton daga cikin zuciyanka.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Sadiq, in ba a duniyar mahaukata ba, waye zai yi mafarki da wata har ya ce ta bashi zobe, wai har yana sa ran za su haɗu? Ai wannan duniyan aljanu ne.
Ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Duk sanda zan ji bugun zuciyata ya haɗu da naki, nakan ji hakan ne daga saitin yamma. Wannan ya tabbatar min da cewa kina yamma da ni.
Tabbas kana gabas da ni. Na fahimci haka ne ta yadda sai na yi saitin gabas bugun zuciyata yake haɗuwa da naka.
Sa'ilin da bugun zuciyata yake daɗa tsananta gare ki, sa'ilin ne nake daɗa fuskantar matsi. In dai kin imani da sanda nake miki kuma kin yadda cewa wannan bugun zuciyar masoya ne, to kada ki taɓa karaya kuma kada ki taɓa sarewa.
Haka ne ma ake cewa wai na samu taɓin hankali. Wasu ma su ce na haukace. Yaƙini na a kanka kullum daɗa ƙaruwa yake kuma ba na taɓa sarewa. Wannan igiyar ta ƙaunarka da na riƙe ba zan taɓa cikawa ba.
Tabbas zan zo gare ki, ba cikin dare ba, ba kuma cikin rana ba. Idanuna za su haɗu da naki yayin da zan yi miki furuci mai cike da kalaman soyayya.
Ina jin cewa a raina daf kake da ka zo ka ɗauke ni. Ni kuma da a ranar zan fito maka da zuciyata ka ganta a zahiri. In ban da begenka da muradinka babu abin da ya baibaye ta. Ka san me nake buƙata?
Ki faɗa min buƙatar, yanzu zan cika miki ita.
Ina so in gaya maka wata magana, amma ba zuciya da zuciya ba, ido da ido.
To mu je hayacin nan.
To mu je.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ɗar bil adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zama da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zama da ƙwalla.
Ƙauna!
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Gane na zo, me yake so ki gaya mu?
Kana da yaƙinin ni da kai za mu kasance miji da mata?
Ai wannan gaibu ne, shi kuma gaibu Allah ne kaɗai ya san shi. Ni da kawai abin da na sani kuma nake da yaƙini akan sani da ke shine dole ni da ke babu wanda zai iya rayuwa ba tare da wani ba. Dalili na kuwa shine zuciyoyinmu a haɗe suke.
Na gamsu da bayananka kuma zan yi zaman jiranka ko da a ce zan kai shekara 1000. Lallai ba zan auri wani ba in ba kai ba. Na maka alƙawari ko da ban aure ka ba, ni da kai za mu kasance a cikin rayuwar barzau. Kamar yacce muke haɗuwa a cikin wannan rayuwa ta hayatin nau.
Idan kuma ni ne na riga ki, zan jira ki.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Ina 'yan uwana mata na faɗin duniya, to ga wata muhimmiyar dama a gare ku.
A daidai wannan gabar zan yi amfani da wannan dama ga masu ƙoƙarin ƙulla alaƙa da cibiyar Alhikima wajen karɓar magunguna. To fa ku sani, cibiyar mu ta Alhikima ba ta yawo domin tallata maganinta a mota ko kuma a biro. Cibiyar Alhikima ana neman ta ne ta hanyoyi masu sauƙin samu, shine wannan lambobin waya da kuka gani, shine hanya mafi sauƙi da za ku same mu, ko kuma a manya-manyan adres ɗinmu da suke Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Amma in kaga ana yawo da magani ana talla, to ba daga wajen mu bane. Cibiyar mu ta Alhikima tana gudanar da ayyukanta ne cikin tsari da kuma inganci, domin kula da lafiya ba fa abu bane mai wasa.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suke addabar ku na yau da gobe, musamman ma matsalolin da suke kawo muku tangarɗa a zamantakewan ku na aure. To cibiyar Alhikima ta shirya tsaf domin kawar da wannan larurori.
Ku sani cewa cibiyar mu ta Alhikima tana da shaidar da take ba wa duk wanne ya halarce ta, musamman kati na shaidar ka zo cibiyar Alhikima. Idan ka zo za ka gan shi kuma za mu tabbatar ma shi. Kati ne mai ɗauke da sunan cibiyar Alhikima da kuma lambar wayarta a jiki. Cibiyar mu ta Alhikima tana maraba da mace ko kuma namiji, yaro ko kuma babba.
‘Yan uwana mata, babu kunya a neman magani, domin ita cuta ba ta jin kunya kama kowane ne.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta. Na ƙara jinkiri, dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole Ya zo da ƙwalla.
Sakina. Lafiya?
Ina ku lafiya, anti.
Me yake faruwa?
Duk yanayin da Minal take shiga lokacin da ke cewa tana jin bugun zuciya, ban taɓa ganin yanayin da ya tayar mu da hankali irin yanayin da na ganta jiya da daddare ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin yanayi haka kika ganta?
Wallahi anti, ba zai misaltu ba. Minal dab take da ta haukace.
Dab take da ta haukace?
Wallahi dab take da ta haukace, saboda abin da take yi jiya babu bambancinta da mai hauka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zama bai kama mu ba. Ki tashi ki je ki shirya ki sa kayanki. Ni yanzu zan ɗauko mayafina, ki zo mu tafi.
Hajiya, nake hakun zo. To Hajiya, aljani ne ya auri ɗiyarki, kuma sunan aljanin Kumurya.
To malam, yanzu ya za a yi dan Allah?
A nake ki kwantar da hankalinki nake. Hajiya, wani abu mai sauƙi ne.
Malam, na bar maka wuƙa da nama. Duk abin da za a yi sai a yi insha Allah. Ka ji malam?
Nake akwai abubuwa da za a yi. Za a zubar da jini da ‘yan kuma abubuwa dai da za a yi. Saboda haka kawai za ki ba da abin da za ki bayar kawai a yi aiki. Kai, ina Hajiya, ai na za sa ke. Nake sa a ƙarƙashin ta ba. Ni ya za a yi ki ba ni kuɗi a hannu? Wa yake ana ba a baki labari ba? Ba a bani kuɗi a hannu fa. Nake yanzu zan baki laya. Na baki laya sai ta dinka amfani da ita a jikinta. Kada kuskura, kada kuskura Ta rabu da ita, a koyaushe tana jikinta. In tana jikinta wannan laya, to shi aljanin ba zai raɓai ta ba.
Yawwa.
Nake a kwana 7 za ta rabu da wannan bugun zuciyar da take ji. Yawwa, kuma za ta daina mafarki da shi. Kin ji saƙon har ya zo.
Ayya.
Ya zo. Kai, hajiya kun zo a sa'a. Sako ya zo.
Ai malam, ka san mu masu nasara ne.
Ai kun yi sa'a.
Muna da sa'a.
Eh, kun zo a sa'a. Eh. Yawa, gashi.
Yawa malam, sannu.
Sai ki je ta sa a jikinta, kar ta sake ta rabu da ita. Yawa.
To shikenan malam. Mun gode ko?
A ba a godiya, ki tashi ki je kawai. Wa za ki gode wa?
Wannan shirin da kuke kallo, cibiyar haɗa magunguna ta Alhikima Medicine Center su ne suka ɗauki nan muku wannan ƙayatattun shirye-shirye.